Labari da ɗumi-ɗuminsa, an aike da Mr. 442 gidan maza a jamhuriyar Nijar. Fitaccen mawaƙin hip hop ɗin nan wanda aka fi sani da Mr. 442 tare da abokin aikinsa Ola of Kano sun haɗu da fushin hukuma a jamhuriyar Nijar bayan da suka aikata laifi mai girma. Jaridar Sahihiya ta rawaito cewa ɗaya daga cikin makusantan mawaƙin, Murja Ibrahim Kunya, ce ta bayyana hakan a shafinta na TikTok. Murja ta bayyana cewa tuni aka aike da Mr. 442 da abokin aikin shi zuwa gidan gyaran hali a jamhuriyar Nijar tare da tarar aƙalla naira miliyan 10 kowannensu. Murja ta bayyana irin laifin da suka yi, inda ta ce tun da farko mawaƙan sun yi yunƙurin yin international passport ne a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya zama babban laifi ga duk wanda ba ɗan ƙasa ba. Mawaƙan biyu sun yi yunƙurin yin nisa ne da niyyar samun damar haurawa ƙasashe da dama, duk da sun san cewa hakan babban laifi ne, inda suka yi aski da niyyar gujewa lamarin don kada a gane su yayin yin fasfo ɗin. Sai dai kasancewarsu sanannu, hakan ya sa aka gane su tare da kama su. Bayan da aka gano su, aka kama mawaƙan tare da kai su gidan yari. Wata majiya ta bayyana mana cewa wannan abin da suka aikata laifi ne babba a Nijar, wanda zai iya sawa a yi musu hukuncin shekaru 6 kowannensu a gidan yari. Idan dai ba a manta ba, Mr. 442 ya shahara ne a kafafen watsa labaru tun bayan haɗuwarsu da Safara'u ta cikin shirin Gidan Kwana 90, wato Safa. Me ra'ayinku kan hakan? Daga Salisu Magaji, Fandala Fim. Allah ɗaya gari banban, yayin da Mr. 442 da su Ola of Kano suke sharholiyarsu a Najeriya, a jamhuriyar Nijar kuma sun shiga hannun jami'an tsaro har an tura su gidan kaso. Fitaccen mawaƙin hip hop ɗin nan wanda aka fi sani da Mr. 442 tare da abokin aikinsa Ola of Kano sun haɗu da fushin hukuma a jamhuriyar Nijar bayan da suka aikata laifi mai girma. Daga cikin makusantan mawaƙan, Murja Ibrahim Kunya ce ta bayyana hakan a shafinta na TikTok. Murja ta bayyana cewa tuni aka aike da Mr. 442 da abokin aikin shi zuwa gidan gyaran hali a jamhuriyar Nijar tare da tarar aƙalla naira miliyan 10 a kowannensu. Murja ta bayyana irin laifin da suka yi a inda ta ce tun daga farko dai mawaƙan sun yi yunƙurin yin fasfo ne a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya zama babban laifi ga duk wanda ba ɗan ƙasa ba. Mawaƙan biyu sun yi yunƙurin yin fasfo ɗin ne da niyyar samun damar haurawa ƙasashe da dama, duk da sun san cewa hakan babban laifi ne, inda suka yi aski da niyyar gujewa lamarin don kada a gane su yayin yin fasfo ɗin. Sai dai kasancewarsu sanannu, hakan ya sa aka gane su tare da kama su. Bayan da aka gano su, an kuma kama mawaƙan tare da kai su gidan yari. Wata majiya ta bayyana mana cewa wannan abin suka yi laifi ne babba a Nijar, wanda zai iya sawa a yi musu hukuncin shekaru 6 kowannensu a gidan yari. Idan dai ba a manta ba, Mr. 442 ya shahara ne a kafafen watsa labaru tun bayan haɗuwarsu da Safara'u ta cikin shirin Gidan Kwana 90, wato Safa. To jama'a, ƙarshen rahoton kenan daga nan Taskar Al'umma. Za kuma mu so mu ji ra'ayoyinku kan wannan dambarwa da kuma wannan al'amari da muka kawo muku. Za mu so mu karɓi saƙonninku. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin dai da zarar mun ɗaura sabon saƙo ku rinka samun shi cikin sauƙi. Haza bisalam daga nan Taskar Taku.